أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A game da wannan abu da yake faruwa tsakanin Najeriya da Nijar, lallai lallai ya kamata a yi kyakkyawan bincike akan wannan al'amari. Saboda ba zai yiwu ba a ce shugaban ƙasa na mulkin soja irin ta Nijar ya fito ya faɗi wannan maganganun a ce kuma ba gaskiya ba ne ba. Lallai lallai ya kamata a yi kyakkyawan bincike game da wannan magana tasa. Ko da kuwa su shugabannin ƙasar Nijar sun fito sun barranta kansu da wannan abun, akwai alamar ayar tambaya akan wannan al'amari. Don in babu gaskiya a cikin wannan magana, babu yadda za a yi da soja, kowa ya san soja da ke taka tsantsan akan abubuwa, komai yana bin shi akan tsari da gaskiya da doka da oda. Bai kamata a ce an tsaya an zira wannan abun ido ba. Muna kira da babban murya ga shugabannin ƙasar Najeriya su fito su yi wa mutane cikakken bayani game da wannan al'amari. Domin gaskiya in ba haka ba za a bar 'yan Najeriya cikin tunani da kuma abin da zai je ya zo. Domin dama tun a baya al'ummar ƙasar Najeriya sun daɗe suna zarge-zarge akan wannan abu da yake faruwa, musamman na Boko Haram da kuma sace-sacen al'umma da ake yi irin yankin Zamfara, Sokoto, Kaduna, Katsina da dai sauran wurare. Yana da kyau a ce an san menene asalin abin da yake faruwa. Don gaskiya al'amarin nan akwai ayar tambaya a ciki. In ba ku manta ba, sojoji suna yawan kai hare-hare a arewa akan kuma al'ummar da ba su zo ba su gani ba. Sun kai a Kaduna, yanzu gashi sun ƙara zuwa sun kai a Sokoto. Sai a ce an je da zummar za a kai wa 'yan ta'adda hari, amma kuma sai a buge da kai wa al'umma hari. Wannan wani irin ƙasa ce? Fi sabilillahi, wannan wace irin ƙasa ce? Yana da kyau a tsaya a duba a ga me yake faruwa akan wannan al'amari. Ko babu gaskiya al'amarin abin da maganar da shi ainihin shugaban ƙasar Nijar ya faɗa, amma tabbas akwai wani ɓoyayyen al'amari wanda yana da kyau a fito a faɗa, a san kuma menene wannan abun. Daga ƙarshe muna jan hankali ga shugabannin ƙasar Najeriya da su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah. Allah yana ganin su, kuma in sun yi daidai sun sani, in ma ba su yi daidai ba ma dai sun sani. Ba zai yiwu ba ka zo lokacin da kake neman a zaɓe ka, ka zo ka dinga yi maraicewa al'umma, sai kuma bayan an zaɓe ka, ka zo ka dinga gallazawa al'umma. Wannan ba daidai ba ne ba. Yana da kyau al'ummar ƙasa Najeriya su dage kuma da addu'o'i. Yauwa, ba wai iya su shugabannin, a mu ma yana da kyau mu dage da addu'o'i saboda a samu mafita akan wannan al'amari da yake faruwa. Da wannan tsadar rayuwa da ake fama da ita a ƙasar nan ta Najeriya, wanda komai ka taɓa, komai babu wani abu da bai linka kuɗinsa sau uku, sau huɗu ba, wani ma sau biyar. Wannan wace irin masifa ce? Wannan wace irin masifa ce? Ina ake so talaka ya sa kansa? To Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Allah ya kawo mana sauƙi a ƙasar mu Najeriya da ma ƙasashen duniya baki ɗaya. Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A game da wannan abu da yake faruwa tsakanin Najeriya da Nijar, lallai lallai ya kamata a yi kyakkyawan bincike akan wannan al'amari. Saboda ba zai yiwu ba a ce shugaban ƙasa na mulkin soja irin ta Nijar ya fito ya faɗi wannan maganganun a ce kuma ba gaskiya ba ne ba. Lallai lallai ya kamata a yi kyakkyawan bincike game da wannan magana tasa. Ko da kuwa su shugabannin ƙasar Nijar sun fito sun barranta kansu da wannan abun, akwai alamar ayar tambaya akan wannan al'amari. Don in babu gaskiya a cikin wannan magana, babu yadda za a yi da soja, kowa ya san soja da ke taka tsantsan akan abubuwa, komai yana bin shi akan tsari da gaskiya da doka da oda. Bai kamata a ce an tsaya an zira wannan abun ido ba. Muna kira da babban murya ga shugabannin ƙasar Najeriya su fito su yi wa mutane cikakken bayani game da wannan al'amari. Domin gaskiya in ba haka ba za a bar 'yan Najeriya cikin tunani da kuma abin da zai je ya zo. Domin dama tun a baya al'ummar ƙasar Najeriya sun daɗe suna zarge-zarge akan wannan abu da yake faruwa, musamman na Boko Haram da kuma sace-sacen al'umma da ake yi irin yankin Zamfara, Sokoto, Kaduna, Katsina da dai sauran wurare. Yana da kyau a ce an san menene asalin abin da yake faruwa.
Don gaskiya al'amarin nan akwai ayar tambaya a ciki. In ba ku manta ba, sojoji suna yawan kai hare-hare a arewa akan kuma al'ummar da ba su zo ba su gani ba. Sun kai a Kaduna, yanzu gashi sun ƙara zuwa sun kai a Sokoto. Sai a ce an je da zummar za a kai wa 'yan ta'adda hari, amma kuma sai a buge da kai wa al'umma hari. Wannan wani irin ƙasa ce? Fi sabilillahi, wannan wace irin ƙasa ce? Yana da kyau a tsaya a duba a ga me yake faruwa akan wannan al'amari. Ko babu gaskiya al'amarin abin da maganar da shi ainihin shugaban ƙasar Nijar ya faɗa, amma tabbas akwai wani ɓoyayyen al'amari wanda yana da kyau a fito a faɗa a san kuma menene wannan abun. Daga ƙarshe muna jan hankali ga shugabannin ƙasar Najeriya da su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah. Allah yana ganin su, kuma in sun yi daidai sun sani, in ma ba su yi daidai ba ma dai sun sani. Ba zai yiwu ba ka zo lokacin da kake neman a zaɓe ka, ka zo ka dinga yi maraicewa al'umma, sai kuma bayan an zaɓe ka, ka zo ka dinga gallazawa al'umma. Wannan ba daidai ba ne ba. Yana da kyau al'ummar ƙasa Najeriya su dage kuma da addu'o'i. Yauwa, ba wai iya su shugabannin, a mu ma yana da kyau mu dage da addu'o'i saboda a samu mafita akan wannan al'amari da yake faruwa. Da wannan tsadar rayuwa da ake fama da ita a ƙasar nan ta Najeriya, wanda komai ka taɓa, komai babu wani abu da bai linka kuɗinsa sau uku, sau huɗu ba, wani ma sau biyar. Wannan wace irin masifa ce? Wannan wace irin masifa ce? Ina ake so talaka ya sa kansa? To Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Allah ya kawo mana sauƙi a ƙasar mu Najeriya da ma ƙasashen duniya baki ɗaya. Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.